Yawa, so wannan shine fair value gap ɗin da nake magana a wancan bidiyon. So this is the part 2. Idan ka identifying ɗin fair value gap a babban time frame, in ka zo ka ƙaramin time frame, zaka ga cewa akwai wayansu series of candles a wurin, amma fair value gap ne. In ka je babban time frame, za ka ga cewa fair value gap ɗin ne, an samu wannan gap ɗin. So doesn't matter, ba wani abu ba ne ba. Na fata ku gane. Inda ka tabbatar cewa kai dai wannan fair value gap ne, just ka shiga kasuwan according to fair value gap ɗin da kai discovering a time frame ɗin. Amma ya kasance misali fair value gap ɗin yana in line with the trend ne, yana tafiya da trend ɗin. Na fatan kun gane. To yanzu misali, akwai high risk management a ɓangaren abin da ya shafi shi ICT method, saboda yanzu misali, let's say wannan ne fair value gap ɗinmu. Ina ne entry ɗinmu? Entry ɗinmu zai kasance nan ne immediately, zai kasance a nan ne. Bara ya buɗe. Yau, so entry ɗinmu zai kasance a nan ne, ga nan wurin shiga nan. Stop loss ɗinmu zai zama ɗan a sama da nan ne kawai kaɗan. Ga nan kuma inda TP ɗinmu zai kasance, TP1 ɗinmu. TP2 kuma zai zo shi har na ƙasa, har wurin ƙasan nan. Shine muka shata layi yayi, in ba ku manta ba, gashi nan. Bara mu gani, ya je, ya je shi. You see it? Kun gani da kanku. Ku ga abin da kai risking, ka ga abin da kai risking, amma ka ga abin da zaka samu in ya tafi daidai. You see it? Kun gani? So wannan shine amfanin shi fair value gap kenan. So fair value gap anan yana acting as a supply zone ne, tunda guri ne wanda zai yi ƙasa da sauransu. Na fata kun gane. Supply zone, supply zone ne, gashi nan kuma ya yi ƙasan, ya ji shi ya cire liquidity da yake ƙasan nan gurin. Na remember na gaya muku market ɗin abin take yi, takan zo ta cire liquidity mutane, sai ta ƙara komawa ya ta canza direction. Haka take yi, haka take yi, ta haka take. So gurin da retail trader yake shiga wurin, ita kuma za ta zo ta cire shi da sauransu in ba shi da full knowledge na abin da yake faruwa a kasuwan. So wannan shine. So inda mai tambaya sai haka na buy ma, in an zo an samu wani buy shi ma haka ne, gashi nan. Nan ma haka, ina tunanin an samu fair value gap, aka samu wannan gudun na price. Wannan in muka tafi ƙaramin time frame za mu iya ganin hakan, I think. To kun gani ko da kanku, ga fair value gap, an samu gudun price, an samu wannan space din, gashi nan tsakanin wannan candle din da kuma wancan candle din. Gashi nan wannan candle din da kuma wane, da kuma wannan candle din. Ga nan gap ɗin da aka samu. To immediately, ba wai sai ka bari wai price ɗin ya shiga ciki ba, yana yiwuwa yana ɗan shiga kaɗan kawai ka shiga trade ɗinka long buy. Stop loss ɗinka yana ɗan ƙasan nan, ya zama yana bayan wannan ko kuma yana bayan wannan na strokes ɗin guda biyu, wicks ɗin nan guda biyu. Amma ni usually nakan bar shi a nan ma. So you see, ka gani, ka ga how many you will cater for. TP ka na farko shine wannan, TP ka na biyu wannan, ka ga dama ka yi sa na uku, gashi nan. Ku gani abin da ya faru. TP1, Yes, nan zai iya zama TP2, wurin da mutum zai fita. So shi kenan, simple, gashi nan. So wannan shine. So wannan kuma shi fair value gap ɗin, in kuka duba za ku gani a 3 minute ma muka gano shi. You see it? To wannan shi ake kira demand ko demand zone. Demand zone, wannan shine demand zone. Q is equals to A minus that is Q equals to A minus minus B. Yeah, minus BP, minus BP. So wannan shine ga formulan demand ɗin nan ko kun gani. So wannan kawai na sawa ne, amma shine abin da ya faru a wurin. Yes, so you don't need to know shi formulan yadda yake behaving, but to economists za su ce za su tsaya, za su iya faɗan kaza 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 kaza, za su iya calculating yadda sauransu. But main thing ɗin da ya gashi nan na putting ɗin kuturu. Yanzu ku ga abin da aka yi, aka stop loss da aka sa, ku ga high risk management, high risk management ɗin da aka yi amfani da shi a nan wurin proper. So in ka tashi faɗuwa ma, let's say market ɗin ya tafi ba daidai ba, duk lokacin da ka shiga next trade ɗinka kana winning, zaka ji ka profit. So this is it. This is what I have been doing. It's very simple to understand inda kun fahimta. So wannan in aka samu price, ka jira price yayi gudu. In ka jira shi yayi gudu, then look for the fair value gap. Very simple, look for it. Yanzu gashi na an samu gudun price. Wannan gudun price da aka samu shine ake kira displacement. Displacement high shine ya fita daga nan wurin yayi sama, ya fasa wannan gurin, shine displacement high. Displacement low kuma shine ya fasa nan support din, misali yayi ƙasa da gudu. To in aka samu irin wannan gudun a nan, a wannan layin, a nan gurin da yayi wannan gudun, wannan layin da yayi wannan gudun, a nan ake samun fair value gap din. Ina fatan kun gane, wai da yana yin sama ne ko yana yin ƙasa. Yanzu ga nan wannan displacement high, fair value gap aka samu a ƙasan nan ma akwai fair value gap a wurin. Ina fata ku gane. So wannan strategy baya buƙatar indicator. So wannan is very simple, you see it, gani, you long here, simple. Your stop loss here and you see your TP. Na fata ku gane, demand ne anan again, demand ne in disguise. I hope you understand. Kun gani, simple, simple, simple as that. So wannan shine. So inda mai tambaya ya mun a group, okay, ya mun WhatsApp, ya mun private message, it will be more abin nan. So wannan shine. With that, I have come to the end of this.